Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Asabar 21 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Mu soma labarin namu da ministan kula da sha'anin boko a Niger, Dr. Elizabeth Sherif, wadda ta jagoranci sabgar koma makarantun boko kashi na biyu na yaran jami'an tsaro da suka faɗi a fagen daga. A wannan sabgar, asusun waƙaf ya ba da kuɗi miliyan 60 na sefa domin ɗaukar nauyin waɗannan yaran. Bizu Abubakar na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wannan karo na biyu na soma karatun boko ga yara 'ya'yan jami'an tsaron ƙasar nan da suka rasu a fagen daga, an samu halartar ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, General de Brigade Mohamed Tumba, wanda ya wakilci Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, tare da rikiyar ministan da ke kula da sha'anin noma da kiyo, Muhammad Alhaji Usman. A jawabinsa na lalemar habin, darikitan riƙon ƙwarya na hukumar waƙafi, Isaka Nuhu Munkaila, ya ce wannan ƙoƙari na daga cikin kyaukyawar niyyar waƙaf na ta dafa ma gajiyayyu a duk faɗin ƙasar nan, wanda tun shekara ta 2020 da aka kafa wannan hukuma ta waƙaf ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tana dafawa nan da can domin kawo sauƙi na rayuwa ga jama'a. Dangance da haka, ya ce a yau ɗin nan muna matuƙar farin cikin amsa wannan kira na agaji da tawahi a daidai wannan lokaci na soma karatun boko na shekara ta 2023 zuwa 2024, inda muka zo da wannan tallafi na kimanin miliyan 60 na tsabar kuɗin sefa zuwa ga yara 'ya'yan jami'an tsaron da suka rasu a fagen daga da kuma matansu waɗanda ke buƙatar ci gaba da gudanar da karatunsu da kuma neman ilimi da horo a tsanake. Shi yasa hukumar ta waƙafi ta zo ta ba da waɗannan kuɗaɗe a wannan rana ta yau domin cika wannan alƙawali. Daga nasa ɓangare, wakilin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, General de Brigade Mohamed Tumba, ya sake nanata alƙawalin shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, na ƙoƙarin kyautata halin rayuwar 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya, hasali ma waɗanda ke cikin tsananin buƙata, kamar misalin waɗannan marayi na jami'an tsaro da kuma matansu da suka mutu suka bari. A jawabinta na ƙaddamar da soma wannan karatu zagaye na biyu, ministan ilimi Dr. Elizabeth Sharif cewa ta yi ba shakka ilimi dai kowa ya sani shine lantarkin duniya, wanda a kansa ne kowane irin ci gaba na kowace ƙasa yake dogaro. Ministan ta ci gaba da cewa zuba wannan kuɗi domin horar da waɗannan yara mabukata da kuma matan jami'an tsaron da suka rasu ba shakka tamkar zuba wani jari ne na ci gaban ƙasa da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa wanda za a girbi alfanunsa a nan gaba. Saboda haka ta ce tana kan jinjina ta musamman ga wannan hukuma ta waƙaf da ta yi wannan hasashe ta kuma zo da wannan tallafi domin taimaka ma waɗannan mabukata, matan jami'an tsaron ƙasar da suka rasu da kuma 'ya'yansu. Haka zalika ta bayyana cewa gwamnati za ta yi ƙoƙari ta sa ido sosai wajen amfani da waɗannan kuɗaɗen da kuma ci gaba da karatun su waɗannan yara da kuma matan jami'an tsaron da ƙasar da suka rasu, saboda su samu su kammala karatunsu a cikin sauƙi domin ƙasa ta amfana da su a nan gaba.
Sai kuma mu isa da ku a jihar Maradi, inda a jiya ne da sahe gwamnan jihar Maradi, kwantarola janar na 'yan sanda Isu Mamman, ya kai ziyarar gani da ido a gandarin Jiratawa. Hajiya na Hadiza Labo tare da Abba Shatima na ɗauke da ƙarin bayani daga Maradi.
Tare da rakiyar ɗaukacin shugabanni na ma'aikatan gwamnati masu faɗa a ji a fannin kula da gandari, kamar shugaban ma'aikatar Onaha da na Génie Rural da ma'aikatar gidan gona da na kamfanin wuta Nigelec da kuma shugabannin jama'an tsaro. Tawagar ta bi saƙo-saƙo don ziyarar gandarin tare da tantaunawa da manoma. Don sanin dalilan da yasa aka shirya wannan ziyara, shugaban ma'aikatar da ke kula da gandari cewa da Onaha ya mana ƙarin bayani.
Maksudin wannan tahiyar ta musamman gandari da gwamna don saboda muna nan ga shirye-shiryen fara noman rani da aikin damana ya ida. Akwai matsaloli gare mu da dama waɗanda kamata mu faɗa ma su ji sai su gani abin da muke ciki. To wutar da ake bamu yanzu ba ta isan mu saman gandari mu aikin rani. Shi ne ya sa muka kira ga gwamnan jihar Maradi, Da sauran directeur regional duka su tai su gani, mai kula da lantarkin na Maraɗi shi ma ya tai ya gani abin da suka bamu kuma abin da muka nan ga aiki. Tunda mun jima muna kuwa nan gubernura, muna tambayar su ga abu muna kenan, gara mu tai da su su gano abin da muke ciki.
Abun riƙewa a nan shine wannan gandari na da albarkatun gandun daji da ke fuskantar barazana ga al'umma. Don ƙarin bayani, ku saurari shugaban gandun daji na jihar Maradi, Kanan Lawali Sumaila.
Ita wannan gandun daji yana da eka 830, kuma ire-iren tsirrai da ke da kwai tsakanin hakukuwa da itatuwa akwai iri kusan iri 115 a wurin. Amma cikin iri 115, iri 42 na yawan itatuwa ne. Don wannan daji yana kunshe da namun daji kamar su biri da damuna, tsuntsayen da suke zowa daga wani wuri nan ne suke zowa su yi kwai, su yi kira su tashi. Amma wannan daji na gwamna daji ne wanda ke cikin matsaloli masu yawa, sabida duk kullum sahiya mutumin da ke shiga saran shi musamman yana tashi wajen mutum kusan 100 ga yini.
Al'umma da ke aiki a cikin gandarin sun nuna jin daɗinsu a game da wannan ziyara ta gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isuhu Mamman, inda suka shirya mishi tarbe na karama tare da kasancewa mai martaba sarkin Jiratawa Lawali Iro Uban Dawaki, da miƙa koke-kokensu tare da neman mafita, wanda suka hada da matsalolin rashin wadatattar wuta ta lantarki wadda za ta ba su damar yin ba da ruwa ga gandarin, da kuma ƙwarin da ke addaba shibka, da rashin isasshen taki na zamani da sauransu. Nan ma gwamnan jihar Maradi ya ba su amsoshi.
Mu zo mu ga gandari na Jirata, mu ga abin da yake ciki, saboda mu zauna tare da ku mu ga menene matsalolin, wace hanya ya kamata a bi saboda a ciwo kan matsalolin. Mun kewaya ko ina, duk inda ke da matsala lalle ne mun ganta. Kenan abu na gaba ya kamata mu nemo 'yancin abun da muke ci, ya zamanto abun da muke ci muke noma shi, ba tare da muna zuwa muna ƙetare muna sayowa muna kawo mu ci.
Wannan gandari na Jiratawa abin alfahari ne ga ƙasa baki ɗaya, don musamman ma nan jihar Maradi, ganin irin abubuwan da ake nomawa rani da damuna don amfanin al'umma. Idan aka tallafa musu ta duba irin matsalolin da gandarin yake fuskanta, za a samu biyan buƙata a fannin kokowa da karamcin abinci a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda yake ɗaya daga cikin burin hukumomi na riƙon ƙwarya na CNSP.
Sai kuma mu isa da ku a jihar Damagaram, inda a yau ne da safe gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo ya jagoranci bikin soma jarabawar ɗaukan ɗalibai a makarantun horon aikin likita da ke Maraɗi. Kasim Mutari tare da Lawal Usaini na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban makarantar nan da ke kula da horar da matasa bisa kan koyon sana'o'i wato daban-daban da ake kira da suna Ecole Professionnelle wato LPA nan ne aka zaɓa domin ƙaddamar da wannan sabga ta neman wato waɗannan ɗalibai, musamman ma waɗanda za su shiga cikin wannan babbar gasa domin shiga kuma makarantar da ke kula da ba da horo bisa kan kiwon lafiyar dabbobi wadda ke a Maradi, Ecole de Surveillance d'Elevage wato a Turanci. Albarkacin haka, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, wanda ya kasance a wannan wuri domin bikin kaddamar da wannan sabga, ya yi unhwani da wannan dama domin jan hankali da galgadi sosai da sosai zuwa ga wato waɗannan matasa, wanda ya nuna cewar ya kamata su sani wannan nauyi ne da ya rataya a kansu don aiki cikin tsanaki ba tare da wata tsangwama ba, ba tare da wani tashin hankali ba. Sannan gwamnan jiha ya nuna cewa kamar yadda aka sani a cikin ƙasar nan tamu, harkar kiwon lafiyar dabbobi magana ce da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu, domin shine babban arziki na biyu a ƙasar nan tamu bayan noma. Ya ce don haka magabatan ƙasar nan tamu ke ba da ƙarfi bisa kan wannan sha'anin kiwon lafiyar dabbobi. A sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade wato Tchiani Abdurrahman da kuma firaministan ƙasar mu Ali Lamin Muhammad Zain, kahin ya musu fatan Allah ba da sa'a. Daga nashi wajen, shugaban ma'aikatar jiha mai kula da kiwon lafiyar dabbobi Dr. Adam wato Asan, shi ma ya nuna mana cewar an ɗauki dukkan ƙwararrun matakan da ya kamata domin wannan jarabawa ta tahi cikin salim alim.
Kowace shekara a wannan watan Oktoba ake yin wannan jarabawa, wanda suka samu su ne su je su fara aji na farko na wannan shekara. Don ko formation kin tana shekara guda ne ake yi.
Kuma ana fita da kaman auxiliaire haka na élevage. To kullum in wannan watan ya zo, ran da washe gari za a yi, ana aikowa sujet. Da sassafe za mu samu wannan sujet kin. Dama akwai an ba da labaru cewa ga ran da ya faru, ga inda za a fara shi, ga ran da inda za a yi shi. Kenan bana ma insha Allah kamar shekarun baya an ɗauki matakan da duka cewa ka a samu matsala.
Mu sanar da ku a ƙarshe, gwamnan jiha albarkacin wato wannan sabga yana tare rakiyar mataimaki na farko na shugaban majalisar mashawarta a nan jihar Damagaram, haka kuma yana tare da rakiyar kusoshin ma'aikata daban-daban na ofishin ma'aikatar wato jiha mai kula da kiwon lafiyar dabbobi, sannan kuma da wakilan jami'an tsaro daban-daban.
Har ila yau a Damagaram kin, magatakardar gwamnan jihar Damagaram kin Haru Mamman ya jagoranci bikin karɓar kayayyakin ba da horo a makarantun koyon aikin hannu da ke cikin jihar. Kasim Mutari da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoto.
A taƙaice, magabata na ƙasar nan tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa mai girma wato Général de Brigade Abdurrahman Tchiani da firaministan ƙasarmu Ali Lamin Muhammad Zeine, a tsaye suke tsayin daka domin inganta wato sha'anin ilimi da kuma tarbiyya a cikin ƙasar nan tamu. Akan haka ne albarkacin komawa makaranta na bana, kamar yadda aka sani, aka turo ɗimbin kayayyaki masu ba da sukunin waɗannan ɗalibai da mushina su koma kan ajujuwansu domin tafiyar da wannan aiki cikin tsanaki. A saboda haka ne ma ma'aikatu daban-daban a ƙarƙashin inuwar ofishin ministan da ke kula da sha'anin tarbiyya da kuma ilimi, sannan da yaƙi da jahilci da kuma inganta abin da ya shafi harshen wato na gida. Babu shakka wannan ofishin minista daga nashi wajen ya rarraba wato kayan aiki daban-daban, daga ciki har da ofishin ma'aikatar da ke kula da sana'ar hannu, inda a yau magatakarda na ofishin wato gwamnan jihar Damagaram Malam Haru Mamman, da sunan gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo da bai samu dama halartar wannan sabga ba, ya je ya karɓi waɗannan kayayyaki a hukumce, sannan ya meka su hannun ofishin ma'aikatar jiha mai kula da wannan magana. Magatakarda na ofishin gwamnan jihar Damagaram Malam Haru Mamman ya yi yabo da godiya ƙwarai da gaske ga magabatan ƙasar nan game da irin wannan ɗimbin ƙoƙari da suka yi don turo waɗannan kayayyaki masu ba da damar a tafiyar da aiki har tsawon watanni 5 zuwa 6 nan gaba a cikin wannan jiha ta Damagaram.
Kamar da kuka sani, lokacin da aka kama makaranta, aikin makaranta, gwamnati ta aiko motoci telem-telem guda uku da kimanin nauyin ton 150 na kayayyaki daban-daban na aiki. To a lokacin nan ma dama an ba mu labarin cewa akwai wayannan sauran cikin kayan aiki na sana'ar hannu wanda za a kawo su a ba da su a wannan ma'aikata mai kula da horo na ɗalibai masu koyon sana'ar hannu. Shine yau kenan aka shaida mu, aka ce wannan kayayyaki sun zo, muka zo muka gani da idonmu, kuma muka damƙa su a hukumce a hannun darakta, wanda shi kuma insha Allahu zai kalkasa su ya rarraba su duka makarantu.
Daga nashi wajen, darakta na jiha mai kula da maganar ba da horo a huskar wato sana'ar hannu a cikin jihar nan ta Damagaram, Malam Culun Mamadu, ya nuna farin cikin shi da jin daɗin shi, kuma ya tabbatar man da cewar an ɗauki dukkan ƙwararren matakan da ya kamata na yadda za a yi aiki da waɗannan kayayyaki insha Allah ba tare da wata matsala ba.
Gwamnati ya ƙara mana wannan kayan da kuka gani don saboda hallo mu ƙara ma centre duka don su samu kayan aiki dai formation kin ya je cikin lumana. Muna ma duka manyan magabata na ƙasa da magabatanmu na nan région ƙoƙarin da suka mana. A nan dai région, conseil régional vraiment ta kama mana ƙwarai, kuma tana cikin kama mana kowane shekara, tana kama mana, tana ba mu kaya diya, muna ba centre don mu ji daɗin kama ma matasa wurin horonsu.
Mu sanar da ku a ƙarshe, shugaban ma'aikatar jiha mai kula da ba da horo a kan wato sana'ar hannu ya yi amfani da wannan dama domin nuna jinjina ƙwarai da gaske ga magabatan ƙasar nan akan irin ɗawainiyar da suka yi da ɗumbin ƙoƙarin da suka saka don rarraba waɗannan kayayyaki a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, da zai ba su damar tafiyar da aiki cikin tsanaki, cikin kuma fahimtar juna.
A wani labarin kuma, magatakarda na gwamnan ta jihar Damagaram ya sake jagoranta wani biki na gayya na wayar da kan al'ummar gundumar Dungass a kan rigakafin cututtukan da ke damun jama'ar garin. Abdurrahman Mu'azu na ɗauke da ƙarin bayani daga Damagaram.
Département Dungass ita ce mataki na takwas na wannan gayya ta wayar da kan al'umma game da mahimmancin rigakafi domin yaƙi da cututtuka iri daban-daban. Bayan jawabi na barka da zuwa daga bakin mataimakin mayar da kuma préfet na département ta Dungass, magatakarda na jihar Damagaram Haru Maman Ya ja hankalin al'ummar Dungas game da mahimmancin rigakafin na cututtuka iri daban-daban.
Akwai cututtuka da yawa wanda suke wanzuwa a yau, wanda muna tamani yau da shekaru aru-aru wannan ciwon an wuce saninsu, amma da aka dage haikan aka yaƙe su, a yau babu agana, a yau babu kurkunu. Me yasa aka ci mishi, aka ci galaba a kan shi? Saboda an dage da rigakahi na allurori na lokacin nan. To amma kuma abin da yake ba da tsoro kuma yake ba mu takaici, akwai irin wannan ciwon kamar yanzu wanda ake kira mashaƙo ko kukugi, su ma ciwo ne wanda gaskiya shekaru da shekaru har an kusan manta da su, wanda ya kamata a yi mishi. In dai an yi su, an bi ka'ida, an kiyaye, an yi tun daga ta farko zuwa ta ƙarshe, inda duka yaranmu sun samu wannan allurori, to da wa'insu ciwon gaskiya su ma da an manta da su.
Sannan sai aka baiwa darakta na ma'aikatar kiwon lahiya ta jihar Damagaram, Dr. Manzo Faruk, magana, inda ya bayyana cewa alƙalumma na kiwon lahiya a Departement Dungas ya kai kashi 40 cikin 100. Kuma Dungas tana da asibiti karama, wato CSE, guda 18. Dr. Manzo Faruk ya buƙaci a ƙarfafa gayya ta rigakafin cututtuka a cikin karkara zuwa ga yara ƙanana. Daga nashi waje, mai martaba Sarkin Dungas shi ma ya ja hankalin jama'a kamar yadda za ku saurara.
To wa'annan abubuwa mu kuma a yanzu abin da muke so, kai alƙalan mu sun hau, likitan mu za ta zama babba. To in wani abubuwan bisa tahiya, ta yane ne za a yi mu ci gaba a kan likita? To kenan wannan magana ya danganci kowa, yauni ne ya rataya a wuyan kowa wanda yake nan, dole he da wayarwa da kai.
An buɗe wata muhawara wanda ta ba da dama ga sauran mahalarta taron, kama daga likitoci, sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin kwadago da sauran wakilai na al'umma, suka ba da tasu gudunmuwa a kan ɗaukan sabbin dubaru na yaƙi da cututtuka ta hanyar ba da amanna ga allurorin rigakafin cututtuka iri daban-daban.
Al'ummar karkarar Talsho da ke cikin gundumar Filinge su ma sun yi wani jerin gwano a ranar jiya bayan karatun Alkur'ani mai girma na neman Allah ba ƙasar Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali. Ga dai sanarwar da suka fitar.
Mu mutanen Talsho da garuruwa na kewaye muka ce za mu ka gudunmawanmu, mu yi taro, mu guda farin cikinmu, mu ka godiyanmu da wannan Conseil national pour la sauvegarde de la patrie. Don muka ce wannan ranar za ta zama tabbat a cikin kan al'ummar Nijar. Rana ce da ba mu mancewa da ita. Rana ce da 'yan Nijar suka nuna kishin ƙasa, suka amso, suka yi ta hannun milkin mallaka da Faransa take nan tana yi muna. Don ka mun nuna wannan godiya cewa magabatanmu lalle sun bi hanya ta kare mutuncinmu, ta kare al'ummarmu, ta kare dabbobinmu da kiyaye da ƙasanmu duka gaba ɗaya. Yannan muka ce akwai ƙungiya da suka haɗa tsakanin Nijar, Mali, Burkina, jama'ar Talsho da kewaye sun kawo nasu gudunmawa, suna godiya da wannan haɗin kan da ƙasashen suka yi. Muna fata waɗanda suka ji rauni a cikin wannan tafiya ta tsaron ƙasa, Allah ya ba su lafiya.
Da sunan mai martaba Sarkin Kurfai, da sunan al'ummar ƙasar Kurfai baki ɗaya, jama'a da sun ka taru wannan wuri, mune muku barka da zuwa. Tabbas mai martaba ya ce a shaida muku wannan gagarumin ƙoƙari da kun ka yi matsayinsu na iyaye, kowane lokaci shine suke jan hankalin al'umma a hito a nuna goyon baya, kuma a ci gaba da sabkar Alƙur'ani, ana ma ƙasa addu'a. Domin kowa ya san wannan ƙasar tamu, maƙiya na nesa da na kusa idanunsu na gare ta, amma da yarda Allah babu abin da za su iya yi. Iyayenmu Zarma suka ce, bankan ginga girbi ni se, a ginga mo hay ni se. To iri ginga girbi i se, yaadin ga iri ginga mo hay i se, insha Allah ta'ala. Don haka wannan kwamite Muna jinjina godiya zuwa gare ku da al'ummar Talsho da kewayen Talsho. Kuma wannan shine muke so kowane lokaci ku hito ku nuna goyon bayanku kuma ku kai kukanku ga Allah. Alhamdulillah, Allah ya amshi addu'o'inku da kuke yi. Tun lokacin da an ka riƙa milki ƙarƙashin jagorancin mai girma General Abdurrahman Tchiani, ƙasarmu ta Nijar, gabas da yamma, kudu da arewa, maza da mata, yara da manya, malamai da dattija, kowa da kowa suna shaida ma Allah kokensu, kuma Allah ya karɓa. Tunda maƙiyan ƙasashe ƙudurin da sun ka ɗauka gaba ɗaya Allah ya wargaje su, kuma Allah ya maisa musu niyyarsu, kuma in Allah ya yarda baƙa niyyar na in ba su daina ba za su yi kuka da ijiya guda. Kun taɓa ganin kukan ijiya guda? Ba ku taɓa gani ba ko? To za su yi kuka da ijiya guda insha Allah ta'ala. Don haka jama'a Talshi da kewaye, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji saka muku da alheri.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wasu sabbin labarun. A madadin abokan aikina da suka dafa mini, ni kuma da na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya.